Barkanku da zuwa tashar Algaibu TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي سبع آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraronmu a wannan channel ko kuma masu kallonmu a wannan shafi mai albarka na Algaibu TV, muna sallama zuwa gare ku, sannan kuma barkanku da saduwa da mu a cikin wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muka muku alkawari a shafinmu na Facebook mai suna Algaibu TV, mun yi posting a kwanaki 2 da suka wuce cewa za mu ɗaura muku sirri na baƙin zakara. To insha Allahu Rabbi, gashi nan yau mun cika alkawari, mun ɗaura wannan wato sirri ɗin. Shi baƙin zakara wato abu ne wanda yake da ban mamaki, yana da sirrurruka da yawa, yana da asirai kala-kala daban-daban. Wannan abun ba mu ɗaura shi don mugunta ko don zaluntan wani ba ko don cutar da wani ba. Abu ne hasali ba wanda yake da taimako sosai, wanda kuma shari'a ta yarda da shi. Ba wai abu ne wanda yake na haramun ko kuma wato abu na wanda yake shirka ba. Abu ne wanda malamai sun yarda da shi, kuma lallai yana amfanar musamman wato iyayenmu 'yan uwa mata. Yayin da mace ta yi amfani da wannan zakara ɗin, rubutun da za a rubuta a dafa shi a ci ta shi naman, to insha Allahu Rabbi za ta gamsar da mai gidanta, kuma za ta raba mai gidanta da dukkan wani abu na fasikanci, ko kuma ya ga wata ƴa mace a waje ya ji yana sha'awarta da al'amari abun da shafi fasikanci ko zina. Insha Allahu Rabbi, duk matar da take yin sa za ta samu farin jini da kurjini da karɓuwa da kuma gamsarwa zuwa ga mijinta. Sannan har ila wa yau ana abubuwa da yawa da baƙin zakara, musamman masu neman arziki, wato masu yin sana'an hannu. Kana sana'a sai kuma kuɗaɗe ba sa zama a hannunka, duk abun da ka samu ba za ka san inda yi ba, yana watsewa, wato masu rariyar hannu. To insha Allah har ila wa yau ana amfani da wannan sirri na baƙin zakara ɗin. Insha Allahu Rabbi kuɗaɗe za su zauna a hannunka, kuma dukiya zai zauna a hannunka, ba zai ringa watsewa ba. A farko muna roƙonka don Allah, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan shafi, danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kowane lokaci idan muka ɗaura. Kafin mu gaya muku yadda kaifiyan sirrin yake na wannan baƙin zakara, yadda za ki amfani da shi ko kuma yadda za ka yi amfani da shi, muna roƙonka don Allah, don Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan sirrin ba don kai kaɗai ba, mun yi shi ne don al'ummar musulmi baki ɗaya. Kai ma ka tura shi zuwa ga wasu group na Facebook ko kuma wasu group na WhatsApp. In kai hakan ka yi sadakatu jariya kuma ka amfani ƴan uwa musulmi, musamman ƴan uwanmu mata waɗanda suke wato wulakantuwa a wajen mazajensu, mazajensu ba sa ganin su a matsayin ƴaƴa, a matsayin matayensu. Za ka samu wani mai gidan har yana fita waje yana fasikanci da wasu mata, matan banza a waje, alhali ga iyalinsa a gida. To lallai idan ka tura wannan zuwa ga wasu group na WhatsApp ko Facebook, mata idan suka ji su suka yi amfani da shi, tabbas ka taimake su. Mu ma mun ba da shi ne fi sabilillahi, ba don a ba mu kuɗi ko kuma don kuɗi ba.
To, a gurguje ga yadda kaifiyar sirrin yake. Zan fara da 'yan uwana mata. Yar uwa farko, za ki nemi zakara baƙi, ko da ba baƙi wuluk ba, ko da akwai fari-fari a jikinsa, matuƙa idan baƙin shi ya fi rinjaye, za ki iya amfani da shi. Amma baƙi wuluk shi ya fi cancanta. In ku babu, ki nemi wanda baƙi ya fi rinjaya a jikinsa. Baƙi ba wai wake-wake ko ja ba, baƙi. Baƙi. Shi za ki nema ki saya. Idan kika sayi zakaranki lafiyayye, shikenan sai ki ajiye shi. Sai ki nemo saiwar itacen gabaruwa. Da yawa sun san itacen gabaruwa. Idan aka je wajen masu sai da itatuwa a kasuwa, sai a tambaya suna da saiwar bagaruwa. Su ji tsoron Allah kuma su baku, lallai saiwar za su baku. Kar su baku wata saiwa daban wanda ba na gabaruwa ba. In kuma akwai itacen gabaruwa a garinku ko a cikin gidanku, za ki iya ki tona da kanki ki yi amfani da shi. To idan aka samu saiwar gabaruwa, abubuwa biyu: zakara ta samu, saiwar gabaruwa ya samu.
Shikenan. Abu na uku, akwai rubutun da za a rubuta, wato Suratul Muluk, Tabara kenan. In aka rubuta suran gaba ɗayanta, za a rubuta ta kafa uku. Sai ki wanke rubutunki da ruwan Zamzam, za a wanke ruwan rubutun. Za ki sayi ruwan Zamzam ko da gora biyu ne a kasuwa, 'yan 300 300 ɗin nan, ko da gora uku sai ki saye su. Gora ukun zai fi cancanta. Sai ki wanke rubutunki, duk kafa ɗaya a wanke da gora ɗaya, duk kafa ɗaya a wanke da gora ɗaya, duk kafa ɗaya a wanke da gora ɗaya, ya zamanto kafa uku kenan, gora uku. So idan ruwan rubutunki ya haɗu kin ajiye su, halas, sai a yanka zakara. Idan aka yanka shi, sai ki fige kayanki. Idan kika fige, ba za ki fasa shi ba, ba za ki pieces ɗin wannan zakaran ba. A dunkule ake dafa shi, dunkulalle haka za a dafa shi. Za ki huda, ki fidda kayan ciki da duk wani abun da ba a ci. Ki wanke cikin ya fita tas. Bayan kin wanke, sai ki ɗebi kayan miyanki da kome da kome, sai ki ɗora a ciki. Sai ki ɗauki wannan saiwar na gabaruwan sai ki sa. Sai ki ɗan zuba wannan ruwan rubutun a ciki. Ko da ba gaba ɗaya ba, sauran sai ki zuba shi a cikin tukunya. Sai ki ɗaura zakaranki, ki dafa shi. Bayan ya dahu ya nuna, shikenan sai ki sauke kayanki ki ci. Nama kaɗai za ki ci, ba za ki fasa ƙasusuwa ba. Bayan kin gama shi, shikenan sai ki ɗebi ƙasusuwan tare da gashin da kika fige da ma sauran abubuwan da ba a ci, duk wani abu na part ɗin jikin wannan kazan, sai ki binne shi a cikin gida. To wallahi azimi, na yi rantsuwa da zatin Allah da girman Allah, wa billahi allazi la ilaha illa huwa. Yar uwa, idan kika aiwatar da wannan sirrin, ba ke ba samun matsala da mai gidanki har abada. Kuma ina ƙara jaddada miki, kamar yadda kika ci naman nan a cikin gidan, kika binne wannan abun a cikin gidan, to wallahi azimi ba ke ba fita gidansa har abada. Duk makircin wata ba za ta taɓa fidda ke ba. Sannan kuma mai gidanki kin raba shi da harkar neman mata a waje kenan har abada. Kin zamanto sarauniya mai wanda zai ringa ji da ita a cikin zuciyarsa. Ba zai taɓa ganin wata ƴa mace a idonsa ya ga kimanta da darajanta har ya ji sha'awarta ba in ban da ke a rayuwarsa. Wallahi azimi idan kika yi wannan, kin sheto mijinki ga faɗawa munanan abubuwa. Na farko dai wannan abun ba shirka ba ne. Na biyu ba kauce hanya ba ne. Abu ne wanda yake na laƙani, wanda kuma shari'a ta yadda da shi, wanda kuma alhamdulillahi bai da bambanci da abubuwan da ake saida muku a Islamic chemist na geran jiki, shi da kifi, shi da kaza da makamancinsu. Mun san abubuwa da yawa da ake sayarwa, su bi ta zaizai da makamancinsu. To wallahi wannan shine kankat kankat. Mijinki ba shi ba neman wata a waje har abada, in ma yana nema zai daina. Sannan kuma ba abun da zai fidda ke gidansa in ban da mutuwa, sai dai gawarki, amma wai rabuwa a'a, sai dai mutuwa ta raba ku. Wannan yar uwa, ina miki albishir, ki riƙe wannan sirrin hannu bibbiyu. Iya matan aure na wa izini, iya matan aure na wa izini, iya matan aure na wa izini. Idan baki da aure, kina fasikanci a waje a matsayin karuwa, in kika yi, Allah ya isa tsakanin mu da ke, ba mu yafe miki ba kuma ba mu miki izini ba. Idan baki da aure, ba mu yi miki izinin wannan aikin ba, mu baki ba. Kuma in kika yi, wallahi ba zai miki amfani ba, za ki ga tozarci da lalacewa a doron kasa a duniya. In dai kika san za ki fasikanci ne da shi, ba mu yafe miki ba. Kuma ba a miki izini ba, ko kin yi ba zai miki amfani ba. Ko kin yi kin wahala a banza, ba zai miki amfani ba. Waɗanda muka yi wa izini, na farko matan aure. Na biyu ‘ya'ya mata da iyaye aka suka shirya za su kai ta ɗakin miji. Idan kuka shirya za ku kai ‘yarku ɗakin miji, mun yi muku izini. Amma kamar idan auren ya rage sati ɗaya ko kuma ya rage kwana 3 za a kai ta ɗakin miji, sai a dafa mata wannan kazan ta ci, ta tafi ɗakin mijinta. Amma sai a harhaɗa waɗannan abubuwan na jikin kazan a baiwa ko wata a cikin waɗanda za su kai auren. Idan suka je sai su samu inda za su binne shi a cikin gidan. Haka za su yi. So haka ke ma, ke da baki da aure, bazawara ko kuma budurwa, kin san wato aurenki ya kusa sauran kwana 3, to za ki iya ki aiwatar da wannan sirri ɗin, wannan mun miki izini. Amma wanda ba ta da niyyar aure, ba aure a gabanta, fasika ce mai lalata a waje, ba a yi miki izinin wannan sirri ba. In kika yi ma, Allah ya isa tsakanin mu da ke, kuma kin wahala kanki a banza, ba zai miki amfani ba.
Mun cire, mun ɗage ijabarsa a kanki. Allah ne shaida, mun cire ijaba, mun cire ijaba a kan fasika ko karuwan da ta ɗauki wannan sirrin da ce za ta yi amfani da shi. Mun cire ijabarsa a kanta. So mu kanmu maza muna da mata, sannan kuma muna haifan 'ya'ya mata, sai mu rubuta wannan a takarda mu tanade shi saboda yi wa 'ya'yanmu rigakafi, saboda yanayin gurɓacewan zamani. Saboda yanayin gurɓacewan zamani, za mu rubuta mu ajiye in case of in cases, saboda watan wata rana za ka shirya kai 'yarka ɗakin aure, sai ka sa maman ta dafa mata, ta mata wannan abun, sai a kai ta ga 'yarka ta samu zaman salama a ɗakin mijinta. Sannan mijin ko da yana aiwatar da fasikanci na neme nemen mata a waje, insha Allahu Rabbi zai daina. To wannan abun ba wai iya matan auren kaɗai zai wa amfani ba, mu ma maza zai wa 'ya'yanmu amfani. Kamar yadda na gaya muku ɗin nan, duk wanda bai fahimci yadda ake yin sa ba, ya mun tambaya a comment na wannan YouTube ɗin, ya mun tambaya a comment a channel ɗinmu na Algaibu TV. Insha Allahu Rabbi, idan na ga tambayarsa zan ba shi amsa. Bayan nan kuma har ila wa yau, wannan sirri ta ɓangaren masu rariyan hannu ana amfani da shi, ana amfani da shi, amma nan gaba za mu ɗaura muku bidiyonsa. Ku danna mana subscribe kuma ku yi sharing, ku danna alamar like a wannan bidiyon idan kuka ji daɗin kallon sa, kuma like, sannan ku yi sharing zuwa ga dandalin Facebook da kuma group ɗin da suke WhatsApp ko Facebook domin 'yan uwa su gani su amfana da shi. Don Allah da girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun gode da sauraron mu a wannan channel mai suna Algaibu TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kamar yadda muka gaya muku, sirrukan guda biyu ne. Wannan hatimin da kuke gani ɓangaren abin da ya shafi ilimi ne. Masu neman ilimin zamani, ilimin boko, ko masu neman ilimin kwamfuta, ko kuma masu neman ilimin Arabiya ko haddan Alƙur'ani mai girma, ko waɗanda suke jami'a ko sakandare ko diploma, ko kuma waɗanda suke karatun islamiyya da makamancin haka, manya da yara duk za su iya amfani da shi. Amma insha Allahu Rabbi nan gaba za mu sauko muku da sirrin, mu muku cikakken bayani a kansa, ta yadda za ku aiwatar da kaifiyansa, ta yadda za ku yi shi kuma wato ku samu yadda kuke so. Yana ƙara kaifin hadda da ƙarfin ƙwaƙwalwa, hasken ƙwaƙwalwa, wato kuma a samu hasken fahimta. Ku yi sharing ɗinsa zuwa ga wasu group na Facebook da kuma wasu. Ku danna mana alamar like da comment. Insha Allahu Rabbi za mu ɗaura muku shi ba da jimawa ba.